Haka malamai su tsoron Allah, su kiyayi gamuwarsu da Allah, domin su da wakilan al'umma. Al'umma tana sauraron su, al'umma tana karɓar maganarsu, al'umma tana yarda da su, al'umma tana kaddara su. To su tace abin duk da ita mai haɗari a tace shi, abin duk da ita mai kyau a bashi. Domin waɗannan hadisin da na gaya muku, wallahi za ka samu bila adadin wanda Yahudawa suka gunka su cikin littattafanmu na musulunci, suke cin mutuncin manzon Allah da su, suke aibata manzon Allah da su, don su nuna annabin ba kowa ba ne. Kamar wancan maganar da ya muku ɗazu, suna cewa manzon Allah mutum ne kamar kowa. To bari a kai wasu abubuwa a nana. To wajibi sai mun kula da wannan gurɓataccen zamanin saboda 'ya'yanmu da masoyanmu da ƙannanmu imaninsu ya tsantsanta, domin imani ba zai tsaro ba sai da ƙaddara manzon Allah. Ba za ka sami yadda Allah ba sai ka girmama iyayen manzon Allah. Yanzu Amina miliyan nawa ce a duniya? Saboda me aka saba? Saboda ta haifi manzon Allah ba. Abdullahi miliyan nawa ne a duniya? Saboda wa? Saboda ya haifi manzon Allah. Amma Abdullahi dan Ubayy dan Salula ai ba kafiri ba ne, munafiki ne. Akwai wanda ya sa ɗansa Abdullahi dan Ubayy dan Salula? In ma ka sa Abdullahi, kana sa ɗan Ubayyu? Ba ka sa. Ashe kaga ita tana da wata maziya ta daban, ita ta zazzago wannan arzikin wanda duk duniya ta azurta da shi, ita kuma a ce ma bata samu wannan arzikin ba, ai wannan abin da ma ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Wasa ne, wasan kwaikwayo ko ba gane ko kowa ya rawaito hadisa ƙarya yake. A don an ce wanda ya rawaito, shi annabi ne wanda ya rawaito ne? Shi kuma wannan Allah ya tabbatar ma ya tuba anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Imam Malik sai ana iya karɓar magana kowa, ana iya fitar da ita, sai illa sahibu hadar kabari, sai ma abocin wannan kabari shi ne Annabi Muhammad. Magana sa ce kawai ina faɗa karkar. Amma shehu waye, shehu waye, in ya daidai a karɓa, in bai daidai ba a watsar. Ba a yi wahayi shi shehu, ko shehu waye ba a yi wahayi, ko malam waye ba a yi wahayi. Wannan shi za mu kiyaye. Muna roƙon Allah ya tsare mana imanin mu, ya ɗora mu akan as-siratul mustaqima daga wannan baƙin zamani da gurɓata. Sai mu yayi mu tashi.
Na wa min ajiba aya.